Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana Nijeriyan baki ɗaya, ina muna fata alkhairi. Jinjina ta musamman ga shugabannin ƙasar masu albarka na CNSP. Jinjina ta musamman ga 'yan gwagwarmaya 'yan Nijar masu fata alkhairi a cikin ƙasar Nijar. Jinjina ta musamman ga malumman mu na Nijar masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsare ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Wato wani wasan kwaikwayo ne aka ƙulla na a ce an kama shugaban tawagar tawaye ta FPL, kuma yanzu daga baya mun ji an ce France ta yi négocier da ƙasar Libya ta ɓangaren Khalifa Haftar, an yi libérer wancan Muhammad Sala. To wannan ba zai zo mana mu 'yan Nijar da mamaki ba, saboda mun sani duk wani ta'addancin da ake kisa muna a cikin les pays Sahel Sahelian, kamar ƙasar Mali, Burkina, Nijar, Najeriya, game kai ne da wasu ƙasashe kuma maƙwabtanmu, kuma game kai ne da ƙasar France. Shekaran jiya na kawo muku magana dangane da ƙasar Qatar. Wace ce ƙasar Qatar wajen ta'addanci? Wace ce ƙasa les pays Moyen-Orient wajen ta'addanci? To wannan ba zai zo mana da mamaki ba. Kuma wannan sakin Muhammad Sala da aka yi, wallahi ba zai rage Nijar da komi ba, bayan kuma idan ma yanzu ya shiga hannun 'yan Nijar, to ya san da hannun shi ya ƙare. Kuma wannan ba zai ba mu mamaki ba, ture rebellion ƙin da an kai ta yi a cikin ƙasar Nijar, ina na ake financer su, daga ina suke hita suna rebellion cikin ƙasar mu ta Nijar? Ai kowa ya sani, duk wanda yake da wayo ya sani. Kenan wannan ba zai ba mu mamaki ba, 'yan uwa, ku kwantar da hankalinku. Muna da gwaraje sojojinmu na Nijar, kuma muna da shugaban ƙasa mai hangen nesa wanda Allah ya kawo muna. CNSP nan da kuke gani, duk abubuwan da wata ƙasa maƙociya take kullawa, wallahi CNSP nan sun san komi. Kuma insha Allah, 'yan uwa, kwantar da hankalinku, wannan ba komi bane ba. Cin amanar Nijar an shayi ne tun a da, shekaru aru-aru ake cin amanar Nijar, wanda wannan sun keta haddi na amana ta ƙasa da ƙasa, kuma sun keta haddi na maƙwabtaka tsakaninmu da su. Wannan kuma sun manta da cewa wa ya raba ƙasar Libya biyu? Ƙasar Faransa ce ta raba ƙasar Libya biyu, kuma yanzu wai suke négocier da ita domin biyan wata buƙata tasu ta karan kansu. Danka kiran da nake ga sojojinmu na Nijar, ku sa tsaro ko ta ina wajen wannan iyakoki da muke da su da wannan maƙwabta namu. Sannan kuma muna kira ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, ku ci gaba da ba da tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar, kuma ku ci gaba da yi ma 'yan ƙasa irin abubuwan da kuke yi na alkhairi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Dan ka 'yan uwana, ku kwantar da hankalinku. Lokacin da ma yake ba a kama shi ba, mi ya yi ma ƙasar Nijar? Shi Muhammad Sala, mi ya iya yi ma ƙasar Nijar? Dan ka 'yan uwana 'yan Nijar, kwantar da hankalinku. Nijar da sha Allah ce, kuma alƙunuta tana nan tana aiki. Malumman mu suna nan ga addu'a. Duk wata ƙasa da take son ta kama Nijar sherin, wallahi ba za ta ci nasara ba, kuma sherin zai faɗa a kanta bi iznillahi ta'ala. Dan ka sakin Muhammad Sala mu ba zai zo muna da mamaki ba. Zaman mu na 'yan ƙasar Nijar, zaman mu na waɗanda suke da gwarzon shugaban ƙasa mai hangen nesa wanda Allah ya kawo muna. Dan ku 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar. Lalle an saki Muhammad Sala, kuma mu ba zai rage muna Nijar da komi ba, saboda mi? Saboda mu rigai mun ce Allah, kuma muna tare da Allah, kuma shugaban ƙasar mai daraja yana tare da Allah, kuma sannan 'yan Nijar muna tare da Allah. Mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda muke yi, mu ci gaba da alkunutu. Insha Allah duk wanda ce ya kama Nijar shirin, bi iznillah shirin nan zai fada a ƙasar shi bi iznillah. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.